حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakkiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzan tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa daga cikin manyan alamomin wannan addini na Musulunci shine umarni da kyakkyawa da kuma hani daga munkari, wanda malamai suka ce umarni da kyakkyawa da hani da munkari, saboda nauyinsa da girmansa, kai ka ce ma zai zama rukuni na shida a cikin rukunan wannan addini ƙwaya biyar. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da mu ringa umarni da kyakkyawa, kuma muna yin hani daga munkari a duk inda muka samu dama, ta kowace kafa muka sami iko, mu yi umarni da kyakkyawa kuma mu hana wato ainihin munkari saboda gyaran wannan al'umma. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Waltakun minkum umma", lalle a cikin ku a samu wasu gungun mutane, wasu rukuni. Me aikinsu? Yad'una ilal khairi, suna kira ne zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani daga mummuna. Allah ya ce: "Wa ula'ika humul muflihun." Irin waɗannan su ne kuɓutattu, tserarru, waɗanda za su yi nasara a duniyar su, su yi nasara a lahirar su, samu sakamako mai kyau a duniya, su kuma sami irinsa ko wanda ya fi shi a lahira. Ya ku ‘yan uwa masu girma, wannan umarni da kyakkyawa da hani da munkari ana yin sa ne bisa ga sharaɗi da yake cikin faɗin Allah: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka ya Muhammadu, bil hikima, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wato ainihin tunasarwa mai kyau. Wajadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da maɓarnata da abin da yake mai kyau ne, shine hujja daga littafin Allah, daga kuma wato ainihin hadisan manzon Allah. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla, ka sani cewa Ubangijinka ya Muhammadu ya fi ka sanin wanda ya ɓata, an sabilihi, daga hanyar Allah ɗin, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah shine mafi sanin waɗanda suke su ne shiryayyu. Imamu Ibn Majah ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Aisha radiyallahu anha, ta ce: na ji manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yana cewa: "Muru bil ma'rufi, ku yi umarni da kyakkyawa, wanhau anil munkar, kuma ku hani daga mummuna, min qabli an tad'u fala yustajabu lakum, tun kafin ku ɗaga hannu ku roƙi Allah, Allah ya ƙi amsa muku. Ƙin yin umarni da kyakkyawa, ƙin hani daga munkari, ana ganin ɓarna tana gudana, ba a yi bayanin cewa ɓarna ba ne, ba a yi ƙoƙarin hana wannan ɓarna ba, wannan dalili ne na Allah ya jarrabu mutane da musiba, kuma su ɗaga hannu su roƙi Allah, Allah wato ainihin ya ƙi amsa musu. Ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa daga cikin fitintunu Da ɓata da wato ainihin zamiya da fasadi mai girma wanda muke ganin sa a wannan lokaci da muke rayuwa a cikin al'ummar musulmi, wato ainihin shine abin da yake faruwa a kafafen sada zumunta, abin da yake faruwa a guraren da muke ce da su social media, wanda a wannan zamani muna rayuwa ne a duniyoyi guda biyu: a duniya wadda muka iya ganinta da kuma wato ainihin duniya wadda kuma ma'anawiya ce, duniyar da gashi muke rayuwa da kuma wata duniya ta daban. Ka iya cewa duniya offline da duniya online, haka muke rayuwa a wannan zamani. Idan ka tsaya kai duba, za ka gani ma muna tara abokai, muna kashe lokutanmu, muna kaza kaza a duniyar online fiye da duniyar offline. Idan ka zauna kai tunani, ka ƙirga abokanka waɗanda kake friending a social media, ka ƙirga abokanka da kake rayuwa da su, za ka ga abokanka na social media sun fi yawa. Ka fi ba su lokacinka, kun fi haɗuwa da su. Abokinka na zahiri sai ku yi sati ɗaya, sati 2 ba ku gamu ba, amma abokinka na social media kullum kuna tare, saboda koyaushe wayarka tana hannunka. Wannan yake nuna lallai masu umarni da kyakkyawa, masu hani da munkari ya kamata su mai da hankali zuwa ga waccan duniya ta online, zuwa ga waccan duniya ta social media, don su ga abin da ake aikatawa a wajen, su je gurin su yi umarni da kyakkyawa, su kuma yi hani da munkari a wannan wajeje ɗin. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa magana akan sharri na social media, magana akan sharri na kafafen sada zumunta, wannan ba yana nufin babu wani amfani wato ainihin a cikin kafafen sada zumuntan ba, balma abin yana da alaƙa ne da wato ainihin manufar da mutum yake social media da kuma wato ainihin shi mutumin ɗin, irin tarbiyyarsa, irin abin da zai dinga yi a social media. Amma lokaci ya kai, zamani ya kai da idan ka ɗauki social media ka ba ta hukuncin giya, ba wani abu ne na mamaki ba. A ciki akwai amfani kaɗan, amma sharrin da yake cikinta ya rufe wato ainihin amfanin da yake cikin social media, kamar yadda muke gani a wannan zamani. Ka yi wa kanka hisabi, ka tambayi kanka. Na tabbatar a cikinmu mutum duk mutum 100, idan an bincika za a samu sama da mutum 90 saɓan Allahn da suke yi a social media ba sa yi a zahiri. Wannan yana nuna da za ka hana kanka saɓa wa Allah da kake a social media, sama da kaso 70 na saɓa masa da kake yi zai tafi. Lallai wannan yana buƙatar mu mai da hankali, mu nutsu. Akwai sharruka da yawa a cikin social media. Daga cikin sharrukan social media akwai tadyi'ul waqti wa hadruhu, akwai wato ainihin ɓata lokaci da wato ainihin wulaƙantar da lokaci ɗin. Mutum ya riƙe wayarsa yana mammatsawa, wallahi bai lura ba sai awa 3, sai awa 2, sai awa 5. Ya je ya kwanta, ya riƙe wayarsa yana mammatsawa, wallahi bai farga ba, tun ƙarfe 10 ya kwanta, wallahi sai ga ƙarfe 2n dare. In ka lissafa awa 4 ina danne-danne. Me kake tunanin awa 4n nan yana ba da ita ne ga wani abu da zai amfane shi? Akwai lalata lokaci a cikin social media. Allah ku yana cewa wal asr. Allah ya ce ina rantsuwa da lokaci saboda girman lokaci ɗin. Allah ya ce innal insana lafi khusrin, tabbas ɗan adam yana cikin asara, illal ladhina amanu, in ba waɗanda suka yi imani ba, wa amilus salihati, suka yi aiki na gari, wa tawasau bil haqqi, suka ringa wa mutane wasici da gaskiya, wa tawasau bis sabri, suka ringa yi wa mutane wasici da su yi haƙuri wajen yi wa Allah da'a, su yi haƙuri cikin jarrabawar da Allah yake yi wa bayi.
Imam Tirmidhi ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Umar, ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, la tazulu qadamu ibn Adam, kafar ɗan adam ba za ta gushe ba, bi ma'ana ɗan adam ba zai gushe ba yawmal qiyamati, ranar alƙiyama, min indi rabbihi, gaba ga ubangijinsa, in ya kira shi zai mar hisabi, ba zai bar wannan guri ba hatta yus'ala an khamsin, har sai an tambaye ka abubuwa guda biyar, in ji manzon Allah. Abu na farko, an umrihi fi afnahu. Allah zai tambaye shi dangane da kwanakin rayuwarsa, awannin rayuwarsa da mintuna da sakunkuna, a cikin me ya ƙarar da shi. Na rayar da kai shekara 30, na yadda shekaru 15 ɗin farko baka balaga ba, bayan ka balaga ya kai da rayuwarka? Fima afnahu, a cikin me ka ƙarar da rayuwarka? Cikin yi min ɗa'a ko cikin saɓa mini, cikin amfanin da zai amfane ka a duniya da lahira, ko a cikin shirme ka ƙarar? Allah sai ya tambayi kowa wannan. Wa an shababihi fima ablahu, sai an tambaye shi dangane da samartakarsa, a cikin me ya tsufantar da kansa, bi ma'ana a cikin me ya ƙarar da samartakarsa har ya zama tsoho. Sai an tambaye ku, ya ku matasa, sai Allah ya tambaye ku. In Allah ya tambaye ka, ka kalle shi ka ce mar a TikTok, ka kalle shi ka ce a Facebook, ka kalle shi ka ce a Snapchat, ka kalle shi ka ce a Instagram, ka kalle shi ka ce a YouTube, ka kalle shi ka ce a kaza, kai ka san abin da zai faru da kai, kuma baka isa ka yi masa ƙarya ba. Za a tambaye ka samartakarka, cikin me ka ƙarar da ita. Wa malihi min aina iktasabahu, za a tambaye shi dangane da dukiyarsa, a ina ya samo ta. Sannan a tambaye shi wa fima anfaqahu, kuma a ina ya kashe wannan dukiyar tasa. A siyan data, ka yi TikTok, ka ga matan banza, ka ga tsiraici. A siyan data, ka yi Facebook. A siyan data, ka yi Instagram, ka ɗora hotuna wanda asalin hotuna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana hoto. Ka yi hoton kuma ka ɗauki dukiyar Allah da ya baka don ka ci ka sha ka sa sutura don ka samu damar bauta mar, ka ƙi yin haka, ka je ka sai data ka saɓa mar. Za ka gaya masa, e, lokaci kaza kam aikin yini muka yi na siminti, mun yi gini ne ya Allah, muka tashi aka biya ni 3,000. To an ji halakka samu. A me ka kashe? E, to a ciki dai na siyi data 1,000. Kai me da ita? Ka kalli karatu, kai chatin ɗin banza, kai hira da 'ya'yan mutane, ka kalli hoton matan banza. Me kai da su? Sai ka yi bayani. Billahi al'azim. Wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa ma za amila fima alima. Sai kuma an tambaye ka me kai da ilimin da Allah ya baka. Ya ku malamai, ya ku ɗaliban ilimi, Allah zai tsaye da ku, zai tambaye ku, na baka ilimi, me kai da shi? Ka gaya wa wancan mai siyan datan abin da yake ba daidai ba ne, ya sai data ya ga matan banza? Ka gaya wa 'yan TikTok ba daidai ba ne? Ka yi aiki da ilimin, ko kuma kai ma ka yi aiki da ilimin naka ne wajen neman duniya? Ka yi aiki da ilimin naka kai ma a social media saboda neman followers da likers da viewers? Me kai? Allah zai tambaye ka. Ya kai ɗalibin ilimi, ya kai malami. Kamar yadda yanzu ake gani, za a ga wani da sunan malinta ya zauna yana yin maganganun da kai ka san kawai yana neman followers ne da viewers. Ewa Allah ƙarya, ya ringa maganganu na ban dariya Wai a matsayin da Allah ya bashi na magajin manzan Allah, yanzu wai da kujeran manzan Allah yake amfani wajen yin comedy ya ba mutane dariya. Yanzu ko annabi ne aka turo shi, to ya ma za ya Allah ya turo annabi da comedy ma? Kana Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, kaga duk tsoron Allah sahabbai, amma ya kalle su ya ce, da kun san abin da na sani, da kun yi kuka mai yawa, dariyar ku da ta karanta. Wannan yake nuna ma duk mai ilimi na addinin Allah za ka ga nishaɗinsa yana karanta, dariyarsa da kakaci da son holewarsa yana karanta, saboda ya san abin da yake jiransa gaba ga Ubangijinsa. Koyaushe yana faɗake da Allah da mutuwa da ranar lahira. Waɗannan ba za su bar shi kullum ka gan shi cikin wasa da dariya da wargi ba, gwargwadon ilimin. Amma ka ga malami ya mai da malintarsa wai comedy, ya zama ministan comedy. To Allah zai tambaye ka dangane da ilimin da ya baka, yaya kai da shi, me kai da shi? Imam Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'matani, kaga ni'imomi guda biyu, maghbunun fihima kathirun minan nasi, da yawa yawan mutane ba sa morarsu, suna nadama da baƙin ciki a kansu. Menene? Annabi ya ce as-sihhatu wal farag, lafiya da lokaci. Yawancin mutane lokacin da suke da lafiya ba su san Allah ya musu ni'ima ba, lokacin da suke da lokaci ba su san Allah ya musu ni'ima ba, sai sun karar da shi a aikin banza, sai kuma su zo suna nadama na wato ainihin asarar wannan lokaci da suka yi din. Allah maɗaukakin sarki yana faɗa ice thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Kuma wallahi sai an tambaye ku ranar alkiyama dangane da ni'ima da Allah ya yi muku. Ni'ima ta lokaci da Allah ya baka, ni'ima ta dukiya da Allah ya baka, ni'ima ta Android da Allah ya yi maka, ni'ima ta caja da ya baka ka caja wayar, ni'ima ta wutar lantarki, ni'ima ta ido na ganin abin da kake gani. Duk Allah zai tambaye ka wannan ni'imomin da ya yi ma, yaya kai da su. Daga cikin sharruka na kafafen sada zumunta da ake ce da shi social media shine kallon al'aflamul ibahiyya, fina-finan batsa. Social media ta sauwaƙe wa mutane kallon fina-finan batsa. Yara tun suna shekara 11, 12, babu abin da ba su sani ba na jikin mace, saboda akwai shi a social media. Yana sa datan ₦100 kawai, in ya shiga wani waje babu abin da kawai ba zai gani ba. Wanda lokacin a shekarun baya, shekara 30, 35 kafin wannan musibar ta zo, matashi ko yana son ganin fim ɗin batsa bai san a ina zai je ya gani ba, ba kuma zai iya zuwa magun masu siyarwa ya ce a bani fim ɗin batsa ba. Ma yara 'yan shekara 10 ba sa iya abin nan, bai san komai a jikin mace ba in banda alwajha wal kaffai. Amma yanzu ba wannan maganar ake ba. Almajirai za ka gansu da wayarsu sun yi mata cincirundo, da wata ran za ka leƙa ka ga abin da ake gani, ina jin sai ka dawo da gudu. Saboda me? Social media, fim yaɗa fina-finan batsa. Bayan ku Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina fa alfasha ce da kuma kaucewa hanyar Allah. Akwai abin da ya kai kusantar zina kaman kallon fina-finan batsa da ganin tsiraicin mata? Babu abin da ya kai wannan wato ainihin kusantar zina. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa Allah maɗaukakin sarki yana bayanin bayinsa na gari, bayinsa masu ɗa'a a gare shi. Allah ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar, Su ne waɗanda ba sa kiran wani abin bauta tare da Allah in ba Allah ɗin ba. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba sa kashe rai da Allah ya haramta a kashe ta sai da gaskiya. Wala yaznuna, ba sa yin zina. Wala yaznun, ba sa yin zina. Allah ya ce wa man yaf'al dhalika yalqa athama, wanda ya aikata haka ko ya fada cikin saban Allah. Allah ya ce yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyama, za a ninninka mar azaba ranar alqiyama, wa yakhlud fihi muhana, idawwama a cikin azaba yana kaskantacce, wulakantacce. Social media ta sauwaƙe wa mutane kallon tsiraici, wannan yasa zina ta yaɗu a cikin al'umma. A social media za a yi meeting point, a nan suka gamu, ya ringa zina da ita. Nawa nawa ne ta social media aka haɗa alaƙa da matar aure, aka fito da ita daga gidan mijinta, ta je hotel aka gamu da ita, aka yi zina da ita, aka ba ta kuɗi ta da gida, ko aka sai mata iPhone. Akwai matan da ake zina da su don a yi musu subscription, a sa musu data. Akwai matan da ake zina da su a sai musu shawarma. Duk kuma a social media wasunsu duk aka gamu da su, aka fito da su daga gidan iyayensu, wasu ma matan aure ne. Daga cikin sharrin social media akwai yaɗa ilhadi, intisharul ilhad. Wannan social media, kafirai, mushrikai, arna ita suka riƙa a matsayin wata gada da suke haurowa cikin al'ummar musulmi su yaɗa musu muggan aƙidu na babu Allah, muggan aƙidu na feminism, muggan aƙidu na human right, muggan aƙidu na cewa demokuraɗiyya ita ce mafita, muggan aƙidu na kafirci, wanda idan ka furta su a cikin al'ummar musulmi wani fusatacce zai ɗaukar ranka a take. Amma sai kaga a cikin social media suna baza hajarsu, saboda ai baka isa, me zaka iya mata a social media? Kwanan nan wata matsiyaciyar yarinya, ashe ridda ta yi, ba mu sani ba, ta ci gaba da zama da rigar musulunci bayan ta yi ridda. ‘Yar wani tsohon gwamna a Adamawa, ta ringa yaɗa ilhadi a fejinta na TikTok da fejinta na Facebook. Tana yaɗa fasadi a ban ƙasa, tana maganganun da idan ita da mutane ta yi magana sai dai a haifi wata ba ita ba. Amma da yake a social media ne tana yaɗa, kuma wawaye daƙiƙan matan da suke zaton sun waye saboda sun yi boko suna binta, suna goyon bayanta, suna nuna musulunci ai ya zalunci mata. In ka tattara maganarta, tana nufin Allah da manzon Allah duk azzalumai ne, musulmi ma azzalumai ne. Amma ya za ka yi da ita? A social media ne, me za ka iya yi? Tana zaune fa daga Ingila fa, ta gudu tana Ingila cikin arna take feso wannan gubar cikin mutane. Kaga tana amfani da social media a matsayin gada da za ta tsurgo cikin mu ta yaɗa barna. Kuma a social media nan duk muna kai, da wawayen cikinmu, da masu ilimin cikinmu, da jahilan cikinmu, da kaza ɗin cikinmu, duk suna social media. To haka ake amfani da social media wajen yaɗa fasadi. Allah Maɗaukakin sarki ko yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba, ya ku waɗanda kuka yi imani, in kuka yi ɗa'a ga wasu gungu da aka ba wa littafi, Allah Maɗaukakin sarki, na Yahudu da Nasara kenan, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ruddukum ba da imanikum kafirin, za su sa ku ku yi ridda, su fidda ku daga addininku bayan da kun yi imani. Gashi nan muna gani a social media da yawa, arna sun faɗi magana yana goyon baya wanda kafirci ne, wanda ya goyi baya ma kafiri ne, ya fita daga addininsa, ya sani ko bai sani ba. A wani waje Allah ya ce afa ghayra dinillahi yabghun, Yanzu mutane wani addinin ba na Allah ba suke buri. Walahu aslama man fis samawati wal ardi, bayan duk wanda yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa ga Allah ya miƙa wuya, ɗau'an wa karhan, wasu da sansu, wasu aka tirsasa su, wa ilaihi yurja'una, kuma ga Allah ne kowa zai koma. Amma ta social media muke zuwa mu ɗauki wa'ancan muggan aƙidin, mu ajiye koyarwar manzan Allah, mu ajiye abin da Allah ya kira mu zuwa gare shi. Daga cikin ɓarna ta social media akwai intisharu tabarruj, yaɗuwar tabarruji. Ka iya cewa abin ya wuce tabarruji ma, don shi tabarruji shine mace ta bayyana kwalliyarta ga namijin da ba muharraminta ba, ko ta yi wani abu da zai iya motsa masa sha'awa kamar magana ko sa turare. Amma yanzu fa abin an wuce wannan. Wallahi tallahi, 'ya'yan musulmi ne suke blue film wallahi a social media. Lokacin da babu social media, akwai wata 'yar wasan Hausa da wani bidiyonta na tsiraici ya kubce ya fita, ka ga yadda ka san duniya za ta tashi. Mumbarurruka suka dinga diri a garin nan saboda wannan abin. Amma yanzu kwanan nan, a cikin wata 1 da 2 da ta wuce, akwai wata 'yar TikTok ana ce da ita Babiyana. Fim ɗin tsiraicinta ya fita, bidiyon tsiraicinta ya fita. Wa kaji yana magana? Saboda an saba. Kawai ba a yi wata guda ba, kawai sai ga wata ita kuma ana ce da ita Hafsa. Hafsa fa, sunan Hafsa sunan waye ne? Sunan matar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, 'yar gidan Sayyidina Umar. Kaga ba sai na ma bayanin musulma bace ba. Ta yi tsirara haihuwar uwarta, tana mulmula nonanta, tana wasa da shi, bidiyonta a social media aka sake shi. Wa kaji yana yin magana? Wato wai wannan ɗin ma ya zama ba wani abu bane ma, ba a damu ba ma. Blue film yanzu suke yi suna saki, 'ya'yan musulmi. Ka ji fa Hafsa, kaga wata Aisha, kaga wata Khadija, kaga Hawwa'u, kaga kaza, suna blue film a social media. Intisharu tabarruj. Yanzu irin wannan al'ummar ita ce take tunanin Allah zai sa mata albarka? Irin wannan al'ummar ita take so ta samu wani wanda zai koyi da su Sayyidina Umar ya jagorance ta? Irin wannan al'ummar ita ce har za ta yi kuka wai saboda Bola Ahmad Tinubu yana jagorantar ta? Irin wannan al'ummar suna da idon da za su kalli irin su Buhari su zage su? Irin al'ummar da ya kamata irin su Fir'auna da Hamana, irin su Ubayyu bin Khalaf, su ya kamata a ce suna jagorantar ta. Al'ummar da irin su Hamurabi mara mutunci ne ya kamata su jagorance ta. Amma Allah ya mata afuwa, ya ɗan ɗaga mata ƙafa, ya bata irin su Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, har ma ta zo su kugo a gode wa Allah ma, a ce Allah mun gode, sai kuma ku zo ku gyara in kuna so a canja wani. Shi isa za ka ga duk wanda ya jagorance mu sai ya ɗanɗana mana aya a hannunmu. Duk yanda yake so kuma ya taimake mu, Allah ba zai taimake shi ya taimake mu ba, saboda mu ba mu bi Allah ba. Wani ya zo ya kalli Ali ɗan Abi Talib ya ce, "Don me baka mulkar mu irin yanda Abubakar da Umar suka yi jagoranci? Me isa ba za ka yi mana mulki irin na magabatanka ba?" Aliyu ɗan Abi Talib ya ce, su ma sun mulki, sun yi irin mulkin da suka yi ne saboda a lokacin suna mulkar irina ne, sahabban manzon Allah, waɗanda suke dagewa su zage dantse wajen yi wa Allah ɗa'a. Idan suka yi kuskure suka ɗan zame, suna faɗaka sai su dawo su gurfana a gaban Allah, su yi kuka, su ba shi haƙuri, su nemi ya gafarta musu. Ni kuma yanzu ina mulkar mutane ne, mutanen banza irinka. Malamin da ya rubuta wani littafi, Kama Takunu Yuwalla Alaikum, yake kawo wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana yin limanci, limami ai jagora ne.
Yana limanci, sallah ta ringa rikice masa, shedan ya ringa sa masa waswasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya idar da sallar sai ya juyo, sai ya ce, ina ji a cikin ku akwai wanda bai kyautata alwalarsa ba. Ina jin a cikin ku akwai wanda bai kyautata alwalarsa ba. Mabiyansa a sallah da ba su yi daidai ba, sai rashin daidansu ya hana shi ya jagorance su daidai a sallah. Ta ya za mu zaci mu mabiya ba mu daidai ba, Allah zai bar jagororinmu su jagorance mu mu daidai? Wannan wani irin takaici ne, wani irin baƙin ciki ne da tashin hankali. Ka ga mace musulma tsirara a TikTok, ka ga mace musulma tana yin blue film a TikTok. Ina za ka sa kanka? A irin wannan zamanin ne za ka ga kabari, ka yi fatan dama kana ciki, ka ƙyale wa'annan su rayu yanda suke so. Ta yaya? Sa'ad ya ce, idan na ga wani da matata, wallahi sai na sassara shi da takobi, na mar gunduwa-gunduwa hatta yaskuna, har sai na ga ya mutu mut, saboda na gan shi da matata. Sahabbai suka ga kai Sa'ad, wannan rashin tausayi da tsananin kishi ya yi yawa. Sai suka je suka gaya wa manzon Allah. Annabi ya ce, ata'ajabuna min ghirati Sa'ad? Mamaki kuke dangane da kishin Sa'ad? Wallahi ana aghyaru minhu. Annabi ya ce, ina rantsuwa da Allah, ni na fi Sa'ad kishi. Bi ma'ana, ni da zan gani zan yi abin da ya fi wanda Sa'ad zai. Sai ya ce, wallahu aghyaru minni, ni kuma Allah ya fi ni kishi, in ji manzon Allah. Ice min ajli zalika, saboda ma tsananin kishin Allah ne ya haramta a yi zina da baiwarsa. To ka kalli tsananin kishin Allah, ka kalli tsananin kishin Allah, amma bayinsa suna yin zina. Me kake tunani? Sa'ad ga abin da ya faɗa can. To me kake tunani? Allah ya kiyaye, a ce ‘yar Sa'ad ta ɗauko wani mazinaci su zo gaban Sa'ad, ta yi tsirara, mazinacin ya yi tsirara, su yi zina a gaban Sa'ad. A irin kishin Sa'ad, me kake tunani Sa'ad zai yi? Eh? Annabi ya ce, wallahi ana aghyaru minhu, ni kuma na fi Sa'ad kishi. Me irin kishin manzon Allah, in aka yi mar haka, ya kake tunanin zai yi? Sai ya ce, wallahu aghyaru minni, Allah ni kuma ya fi ni kishi. Duk wanda fa ya yi zina a gaban Allah yana ganinsa, ya yi tsirara a gaban Allah, ta yi tsirara suka yi zina a gaban Allah, ta yi tsirara ta yi wannan bidiyon na TikTok, Allah yana ganin ta cif a gabansa ta yi abin da ta yi. Yana gaya ma Allah, manzon Allah yana gaya ma Allah ya fi kowa kishi. Shi yasa ma, to wani mataki kake tunanin Allah zai ɗauka? Allah kuma ya ce, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitina da matakin da in Allah ya tashi ɗaukansa, ba iya wanda suka yi zalunci kawai zai afkawa ba, zai haɗa kowa ne in an je wajen Allah ya tsami. Irin waɗannan matan da suke amfani da social media suna wannan aikin, me kake tunanin za su jawo wa wannan al'umma? Me kake tunani? Kuma waye ya ba su dama? Social media. Kuma kamar yadda muka yi bayani, daga cikin sharrin social media, yaɗa ilhadi. A social media aka yaɗa musu ilhadi na human right, suka gamsu cewa suna da 'yanci, suka gamsu cewa jikinsu ne, wani bai da damar ice musu su rufe ko su buɗe, yanda suka ga dama za su yi. Wannan ya bayi ga wannan rashin mutuncin da suke, duk bayanin da za ka yi ba za su kula ka ba. Gani suke, ina ruwanka da ni? I'm enjoying my human right, ina morar 'yancin ɗan adam ɗina ne. Saboda haka sun sa hannayensu sun toshe kunnuwansu daga al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ita ce musibar da muke rayuwa a ciki. Allah yana gaya wa mata, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin gidajen ku, wala tabarrajna, kar ku ringa kwalliya kuna fita daga cikin gidajenku, tabarrujal jahiliyatil ula, irin yanda arna jahilai wawayen farko suke yi.
Wallahi billahi azimu, abin da matan musulmi suke yi yanzu, wallahi billahi azimu, matan arnan da, matan arnan da, wallahi na Larabawa ba su yi ba. Ka tambaye ni dalili. Saboda Annabi ya ce, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu." Ice wasu gungun 'yan wuta guda biyu ban taɓa ganin su ba. A cikin wannan gungun guda biyu sai ce, "Nisa'un kasiyatun ariyat." Wasu mataye da kaya a jikinsu amma tsirara suke. Ai Annabi ya rayu da matan arna a Makka, ya rayu da matan arna a Madina, ya rayu da matan Yahudawa, ya ga matan Kiristoci, ya ga matan Majusawa, amma ya ce ban taɓa ganin irin waɗannan matan ba wanda suke yawo tsirara. Bai taɓa ganin su ba. Kaga ashe arnan lokacin ma ba su yi blue film irin wannan da ake yi ba, ba su yi zina irin wannan da ake yi a yaɗa wa duniya kowa yana gani ba. Wallahi billahi azimu, duk matar da take social media ba ta aiki da "Wa qarna fi buyutikunna", wallahi ba a gidanta take zaune ba, yawo take. Shi isa za a ga tana zaune a gidan kuma suke kulla alaƙar zina da wani, kuma ta fito a yi zinar da ita, saboda ba a gida take ba, yawo take yi, yawo take yi. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa manzon Allah, "Wa qul lil mu'minati," ka gaya wa mataye muminai, "yaghdudna min absarihinna," su dinga rintse idanuwansu kar su dinga kallon mazan da ba nasu ba, "wa yahfazna furujahunna," su kare farjinsu daga zina, "wala yubdina zinatahunna," kar su ringa bayyana kwalliyarsu. Allah, Allah, kwalliya fa Allah ya ce kar a bayyana. Ba ma tsiraici ba, kwalliya kar a bayyana. Yanzu tsirara suke haihuwa uwarsu, su yi bidiyo su harbo shi a cikin social media. Allah ya ce, "Illa ma zahara minha." Imam Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi sai dai adon da bayan da za a yi. Ta sa hijabi, ta sa niƙabi, ta rufe jikinta sinkif. Kalar hijabin nata, ai shi ma ado ne, wani zai iya kallon kalar ya ga ta mar kyau. To amma ya za ta yi ta rufe wannan kalar? Bayan da za ta yi, to shi ne in ba wannan ba, bayan da za. Allah ya yi wa manzan Allah tarbiyya, ya je shi ma ya yi wa matansa da ‘ya'yansa da matan muminai tarbiyya. A Suratul Ahzabi, Allah ya ce, "Ya ayyuhan nabiyyu," ya kai wannan annabi, "qul li azwajika," ka gaya wa matayenka, "wa banatika," da ‘ya'yayenka, "wa nisa'ika," da "wa nisa'il mu'minina," da wato ainihin matayen muminai, "yudnina alaihinna min jalabibihinna," su zuba jilbab. Ba abin da yanzu ake yi na ƙarya ana ce ma jilbabi ba, ƙarya suke yi, ba jilbab ba ne wannan, ba ma hijabi ba ne. Me jilbab? Ita ce suturar da mace za ta sa ta rufe tun daga tsakiyar kanta har ƙar sinkif, babu abin da kake gani a jikinta, ba ka ganin tudun mazaunanta, ba ka ganin tudun ƙirjinta, ta rufe jikinta sinkif. Wannan shine jilbab. Allah ya ce, "Yudnina alaihinna min jalabibihinna, zalika adna ay yu'rafna fala yu'zain." Wannan shi ya fi kusa da a gane su mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba. Wannan gabar ta aya, ta wannan aya, wata mu'ujiza ce ta Ƙur'ani, har yanzu tana aiki. Ka bincika ƙasashen da aka fi yin tsiraici, su ne ƙasashen da aka fi yi wa mata fyaɗe. Ƙasashen da tsiraici ya ƙaranci, kuma za ga ƙasashen ne fyaɗe yake ƙaranci. Su ma a cikin ɗaiɗaikun mata in ka bi su waɗanda ake wa fyaɗe, za ka ga waɗanda suke tsiraici ne. Da wuya ka ga wata mata ta rufe jikinta yadda Allah ya faɗa ɗin nan an mata tsiraici. Na ƙalubalance, an mata fyaɗe kai, na ƙalubalance ka, ka kawo min ƙwaya ɗaya. Har yau ba mu samu ba. Allah ya ce, to in an yi haka shine za a gane su, ba za a cutar da su ba. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah mai gafara ne, mai jin kai ga wanda ya tuba ya bar abin da yake. Daga cikin sharrin social media akwai bibiyar Kusakuran ɗan uwanka. Ana amfani da social media a ringa bibiyar kusakuran juna. Kana tara kuskuren wani, kana tara kuskuren wani, saboda wani lokaci ka tona mar asiri, ka ci mutuncinsa. Allah ko yana cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithmun wa la tajassasu." Allah ya ce kar ku dinga bincike akan abin da ba a buƙatar bincike a kansa. A cikin daga sharrin social media akwai alkalamul bazi, mummuyasasshen zance, maganganu na batsa, zage-zage da rashin mutunci. Wata batsar da a bakin namiji ma baka taba jinta ba, sai ga mace ce ma take yin ta a social media, saboda an ba ta dama ta samu handle a social media ta faɗa abin da ta ga dama. Allah kuwa a ya sunansa a Imamu Ahmad kuwa ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Umama al-Bahili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa: "Alhaya'u wal iyu shu'bani min al-imani." Annabi ya ce da kunya da shiru-shiru, ƙarancin magana, wannan wato ainihin wasu yanki ne na imani. Wal baza'u, yasasshen zance, ca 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 ca, magana mara amfani, da kuma wato ainihin a wal bayanu, da surutu, shu'batani minan nifaqi, wannan wasu wato yanki ne na munafunci. Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: "Sibabul muslimi fusuqun", zagin musulmi fa fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, kashe shi kuma kafirci ne. Amma kai ka sani a social media ba wani mai girma da ba za ka iya samun wani ƙasƙantacce ya zage shi ba a social media. Malamai za ka ga suna karatu, in ka bi comment kawai sai ga wasu suna zazzagin su, zagi na tsaman nama wanda ko ɗan iskan garinku bai kamata ka yi masa ba. Daga cikin ɓarnar social media akwai kashful asrari zaujiyya, fito da sirrika na auratayya. Yanzu wata 'yar iskar matsiyaciya, kana gane ya take zaune da mijinta ne a status ɗinta. In kaga tana rubuta namiji ba ɗan goyo ba ne, to ba sa zaune lafiya. In kaga tana rubuta namiji ƙanin ajali, to ya guma mata. In kaga tana rubuta namiji buhun ƙaya ko a cika ba a danna ba, to ya ana abin namiji ɗan kunama, to sun yi faɗa kenan. Amma idan kaga tana rubuta abban wani, to abban Mufida, to yanzu ana zaune lafiya. Kai ta kai hatta alaƙar auratayya ma za ka gansu suna tattauna ta a social media, alaƙar auratayya. Daga cikin sharri na social media, alkazibu fi naqlil akhbari, ƙarya cikin naƙalto zance, ƙarya. Yanzu mutum kawai zai laɓe a gidansa ko a wani loko, kawai ya buɗe shafinsa na Facebook ko na kaza, kawai ya rubuta ƙarya, zancen da ba a yi ba, babu shi, kawai ya tashi hankalin mutane, ƙarya, ƙarya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu", a wata ruwayar fatathabbatu, ku tabbatar an yi, an tusibu qauman bi jahala, in ba haka ba za ku afka wa mutane bisa jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku tsinci kanku dangane da abin da kuka yi na yadda da zance ba tare da kun bincika ba, ku zama kuna cikin nadama. Akwai daga cikin sharrin social media akwai al-ifta'u bi ghairi ilmin, fatawa bisa jahilci. Kawai ka ga wani kasurgumin jahili ne, amma yana yi wa mutane fatawa a social media kuma suna ɗauka. Ko ka ga wani ma yana da ilimin, amma saboda social media ta tashe shi daga yin aiki don Allah, ta tashe shi daga yin da'awa don Nasarar addinin Allah. Ya koma yana yi ne don ya samu followers, ya koma yana yi ne don ya samu viewers, ya koma yana yi ne don ya samu likers, ya koma yana yi ne don ya burge mutane. Sai kaga ya ajiye gefen ilimin nasa a gefe, yana fatawa ba tare da ilimi ba. Kamar yadda muka ji wani shirme ya fita a kwanakin nan daga wani bawan Allah da ya mai da iliminsa kayan bawa mutane dariya, ya yi wata fatawa mummuna a kan mining. Wai ya ja aya ice tana magana ne akan mining, babu alaƙa, ice tana magana akan mining. Kuma malaman da suka fahimci cewa mining haramun ne, ya ce musu wai 'yan hassada ne, wai hassada suke yi wa masu mining. Ka duba, ka duba zalunci. Kuma wallahi billahi al'azimu, daga jiya kawo yau ya ƙara bayyana a wajena. Da ina tsaya a tsakiya ba ruwana, ban san me halak ne ko haram ba, amma ya ƙara bayyana a wajena mining haramun. Jiya Hamster ta fashe ƙarfe 10, a ƙarfe 1 ina zaune ana kasuwancin Hamster. Ina jin an gane. Kafin Hamster ta fashe, waɗanda suke yin Hamster sun tara coins ɗinsu, mai miliyan 8, mai miliyan 5, mai miliyan kaza, mai miliyan kaza. Wannan coins ɗin nasu ya koma kaza, mai miliyan kaza aka bashi kaza, ƙwaya kaza. Allah ya sa an gane. Aka je aka ɗauki abin nan aka ɗora shi akan exchanger. A kusan na san abin da kuke yi. Ana jiran a yi me? A yi masa farashi. Lokacin da suke tara coins ɗin nan, ba su san me suke tara ba, bi ma'ana ba su san wani nawa za a siya, me darajarsa, me kaza ba. Lokacin da aka ƙara mai da shi kaza, ba su sani ba. Wannan yana nuna ma akwai jahala a harkar, tunda da kana yi baka san me kake yi ba. Wannan jahala ce a kasuwanci. Lokacin da aka yi ma price, sai na ji tsine-tsine, wai dala 2 suka ban, wai dala 8 suka ban, coins miliyan kaza ba na tara, ana ta masifa. Wannan ya nuna ma akwai garari a harkar, rashin tabbas da shigo-shigo ba zurfi. Annabi kuma ya haramta cinikin da akwai garari a ciki, ya haramta cinikin da akwai jahala a ciki, haramun. Abin da ya faru daga jiya zuwa yau ya tabbatar akwai garari a cikin harkar. In dai ku akwai garari, Annabi ya haramta bai'ul gharari, ciniki mai garari a ciki. To amma wannan mutumin sai ya zo ya nuna ma in ma ka gaya mutane ma, ai wai kai ɗan hassada. To Allah ya shiryar da mu. Sharri na social media yana da yawa, har lokaci ya ƙure mana. A nan ya kamata in tsaya saboda ƙuracewar lokaci. Allah muke roƙo ya datar da mu, Allah muke roƙo ya kare mu daga sharri na waɗannan handles na social media. Allah ya taimake mu mu'amalance su ta yadda za su amfane mu. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya shiryar da iyalanmu. Allah muke roƙo ya shiryar da mu, ya shiryar da shugabanninmu. Allah ya albarkaci abin da aka noma a wannan damuna. Allah ya sa ya zama sababi na wato ainihin samun sauƙin al'umma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.